Lalace ma ita, daga baya kuma ike aure ta. In an ga ganin addini ya yarda mutum yarda ije kalli yarinya i gan cewa ta yi masa, ita kuma ta gan ya yi masa, wannan abin da ake so an sami yarda cewa sun yi masa, to ba ƙofa kuma a bar su su kare su ringa zance. Wannan aladan ya ci karo da koyarwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda ka ji tsoron Allah, kara zinan ya mara yawa fa, bala'in da muke ciki soki kenan, zubar da ginin da ake yi kuma a buɗe kofan zina, to ba za mu samu mafita ba wurin Allah jama'a. Halin da muke ciki kaɗan ne, ana kukan yunwa, ana kukan rashin zaman lafiya, bi ma kasabata aidina ne, abin da muka aikata ne. Karan garin ɗora nauyi shugabanni, wallahi kowaye ne shugaba, ma dama sabon Allah zai yawa kasa, to Allah zai gyarabe mu baki dai al'umma. Allah ya samu dace.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Akar makalla, mai tambaya ta gaba yana cewa, dan Allah malam, waɗannan zunubai ne Allah yake yafewa, waɗanne ne kuma Allah baya yafewa?
Ba zunubin da Allah ba ya yafewa in an yi tuba. Allah ina yafe zunubai in an yi tuba, ana na da rai an yi tuba, shi Allah ya yafe ko shirka ne.
Na'am.
An yi tuba kafin a mutu. Domin kira Allah ya ce ya yi walajina amanu tubu ila Allah taubata nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannati tajri min tahtiha al-anhar. Kira Allah yayi.
Na'am.
In kun yi tuba taubata nasuha, tuba da wanda daga gaske, to sannu Ubangijinku zai kankare maku zunubanku, ya shiga da ku a jannatai, ba janna ɗaya ba.
Na'am.
Masu tuba kenan. Amma wanda ya kure ya mutu akan laifi, komai zai iya faruwa. Laifin da ba a kankare shi baki ɗaya a lahira shine shirka. Mutum da ya mutu yana shirka, to shi ba ya fi masa, wuta za shi, kuma shi da janna fafau ne. Shi san lai na santa a Qur'ani ce nan la yaghfiru an shirka bihi, an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah zai gafarta ma komai a lahira ban da shirka. Malamai nahawu da balaga sun kawo cewa wannan jumla fa jumla ce takidat, masdari ne mu'awwala akan mai da shi fi'ili.
Na'am.
Inna la yaghfiru an yushraka, an masdari mu'awwali ne ya zo cikin jumla takidi yake yi. Faufau Allah ba zai yafewa ba mutum da ya mutu akan shirka, dan wuta ne, dan jahannam ne. To amma ƙananan zunubai, to manya manyan zunubai wanda ba shirka ba, akwai sababin da Allah yakan yafewa, akwai sababin kuma Allah ba zai yafe ba, shi maka ka wuta kafin ya yafe masa. Kar mutum ya rena laifi, laifi kaɗan zai iya sa mutum shiga wuta in Allah ya gin dama. Shi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Ku tuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta shiga wuta kan ta toye haƙƙin kyanwanta. Kyanwa, mace ta shiga wuta don ta hana kyanwanta ci abinci. Jahannam kuma ka shiga kafin ka fita, to gara kar ka shiga.
Subhanallah.
Kyanwa fa ka hana ta ci abinci, aka sai ta za shiga wuta. Saboda sha'anin Allah, kar ka nemo ƙananan laifi ka yi. Zai yiwu baka yi shirkan ba, amma kana ta kallo mata mutane, kana zina, kana karya, kana namima, kana hada mutane, ga hasara, ga girman kan tsiya, ga sata dukiya mutane, uwa uba zuba da gini da ake yi da zina. Allah zai iya kama ka in kuma ya ganda mai yafe ma, amma bai ganda ma ba, ga kyanwa za a ƙone mutum akan kyanwa. Kuma yake alheri kuma kara rena, don mace fasika karuwa an yafe mata don tashar da dabba kare.
Allahu akbar.
Allah ya sa mace ta fito daga aikin barakinta, zina take yi, amma ta ba kare ruwa, shan ce ya yafe mata kuma ya sa ta a janna. Karare na aikin kyawawa, kuma karare na aikin miyagun aiki. Allah fa ba masa shiga gonansa ba tare da an bi dokansa ba. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin malam. Akramakumullah, ya batun haƙƙin ɗan uwanka musulmi da wani lokacin zaka ga wasu suna dannewa kamar babu wani abu.
Ban gane ba.
Mana baya ga haƙƙin Allah. Mun fahimci cewa haƙƙin Allah in an saba masa yana yafewa. To amma wani lokacin zaka ga wani laifin tsakaninka ne da bawa ɗan uwanka.
Shi sa za a nemi ya yafa abin da haƙƙi ne.
Na'am.
Laifi a kan yan waƙa abu biyu ne.
Imma dukiyansa ko mutuncinsa. Wannan ɗaya biyu ne. In dukiya ne, in ka ci daga baya baya nan baka samu da ka bayar ban kai nadama, ko bashi ne, in kai nadama abin da aka yi, to Allah zai kula da nadaman ka ya biya maka lahira.
Na'am.
Kamar ka ci kuɗin mutane, she kuma an waye gari kana nema ka biya ka kasa.
Na'am. Na'am.
To ka yi nadama da rashinsa, to zai yi Allah ya yafi maka don nadaman da ka yi, amma gangan ba zai yi ba, lahira shi ka biya.
Na'am.
Da kisan kan da ake yanzu barkatai, mutum da ya zuba da gini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mu'mini bai gushe ba, yana cikin fasaha dinihi, ina cikin yarwan rahaman Allah.
Na'am.
Ma dama bai zuba da gini ba, amma ya zuba da gini koyaushe zai iya shiga wuta.
Subhanallah.
Don wanda ka kashe shi ranar tashi ne zai ci kwalan kai zo gaba Allah ana tsaye, ya ce Allah tambaye wani mai na masa ya kashe ni.
Inna lillahi wa inna.
Wannan shine ke a gaban mu. Saboda ka hakkin bani adam, mutum ya shiga hakkin dan adam kuma ina da dama imar masa kayansa, imar masa.
Na'am.
In ba shi da dama kuma yi tuba, to wala Allah tuban Allah ya karɓi tubansa, to Allah zai cece shi ran tashin kiyama ya biya masa bashinsa. Don Allah shi baya cin bashi, amma yana biyan bashi.
Allahu.
Allah ya samu dace. Na'am.
Amin, amin. Kusan rabin sa'a kenan muna tare da Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wanda yake amsa tambayoyin da kuka aiko mana. Yanzu za mu ba wa malam dama domin ya ɗan sha ruwa kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Karmakumullah.